الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau za mu tashi darasinmu na 30 a cikin wannan littafi na rabon gado a tsarin shari'a. Za mu tashi shafi na 50 a paragraph na ƙarshe, ma'ana layi ukun ƙarshe, inda ake cewa idan kuma duk masu gado suna nan, mazan da matan. Idan yan ba su manta ba, wannan babi da muke ciki ko fasali da muke ciki yi mana bayanin su wane ne suke yin gado. Maza 15 ne suke iya yin gado, mata 10 suke iya yin gado. An yi bayanin wa'annan masu gadon da kuma a san da suke yin gadon da kuma abin da suke gada da kuma a san da ba za su yi gadon ba. To bayan mun gama wannan fasali, sai aka yi bayanin faɗakarwa. Faɗakar wannan na farko, aka yi bayanin bambancin da aka samu tsakanin masu gado maza da masu gado mata, yadda masu gado maza suka kasance 15, masu gado mata suka kasance su 10. A ina aka samu bambancin? To shine faɗakarwa ta farko, mai an yi wannan karatun. Karatu na faɗakarwa ta biyu kuma, aka yi bayanin cewa da mamaci zai mutu ya bar wa'yancan mazan ga baki ɗayansu, ko kuma mamaci zai mutu ya bar wa'yannan matan ga baki ɗayansu, suwaye za su yi gado a ciki? Mamacin nan ya haɗar da namiji ne ya mutu ya bar wa'yancan mazan, ko mai ce ta mutu ta bar wa'yancan mazan, ko namiji ne ya mutu ya bar wa'yannan mata guda 10, ko mace ta mutu ta bar wa'yannan mata guda tara, tunda akwai mace in ita ce sun zama tara kenan, cewa kuma in namiji ne sun zama, miji ne ya mutu sun zama 14 kenan domin miji ko. To abin da za mu tashi kuma shine, idan mamaci namiji ya rasu, wa'annan 15 ɗin da 15 ɗin nan maza da 10 nan mata duk suna nan. Amma in duk suna nan, to tunda shine ya mutu ka kenan mazan sun zama 14 kenan ko, matan nawa? 10. To mamaci ya mutu ya ban magada guda 24. Idan kuma ce ta rasu ta bar 15 ɗin nan har da mijinta, a wannan guda 10 kuma banda ita, domin ita ce macen ko, to sun zama tara kenan ko. To ita ma ko mace ta mutu ta bar wayanda za su iya gadanta su 24. Namiji ne ya mutu ya bar magadansa 24, ko mace ta mutu ta bar magadanta 24, ma'ana ga mazan ga matan, su za su gado a ciki? To shine ƙari na biyu a cikin faɗakarwar. Shine na malami ke cewa idan kuma duk masu gado suna nan, mazan da matan gaba ɗaya, banda miji ko mata, an gane, domin miji da mata in ɗaya yana nan to ɗaya baya nan, don ba za a haɗu a gurin gado ba. Domin mutum ne ce da kai garaban gado, masu gado shine da miji da mata, sai shi ba zai yiwu ba, sai dai in dai na ɗaya baya nan ko yawwa a dan gado ba. Dole ne a ce ɗaya daga cikinsu zai gaji ɗayan. Ga misalai guda biyu. Misali na farko, idan miji ya rasu ya bar dukkanin masu gado maza 14 banda miji, ma'ana banda shi kenan ko a cikin 15 ɗin can, mata 10 masu yin gado, jimlarsu ya kama 24 kenan. A nan mutum biyar ne kaɗai su ne masu yin gado. A 24 na nuna za su yi gado, biyar ne kaɗai: mata, uba, uwa, ɗa, ɗiya. Shine ga misali, matar aure za ta sami ɗaya cikin takwas, uba zai sami ɗaya cikin shida, saboda mai sanda akwai 'ya'ya ko, uwa ɗaya cikin shida sun yi daidai da uba tunda akwai 'ya'ya. Ɗa da ɗiya sai aka sa RD.
Ma'ana ragowar dukiya. Saka kaga wayannan an ba masu faradi ko alhiqul fara'id bi ahliha, an ba uwa ɗaya bisa ɗaya cikin takwas, uba ɗaya cikin shida, uwa ɗaya cikin shida, kamar yadda nassin ayar Alkur'ani ya zo. Ragowa kuma an bawa mai, an bawa ɗa da ya, ɗa da ɗiya su raba. To sai a fitar da asalin mas'ala. Ita asalin mas'ala ma'ana ka zuwa rabo nawa za a kasa dukiyar, shine asalin mas'ala. Wannan ce akwai babi za mu zo a fitar da asalin mas'ala. To nan ga takwas ga shida, nawa ne asalin mas'ala? 24. 24 shine abin da takwas za ta iya shiga, shida ma za ta iya shiga. To sai to za asalin mas'ala, ma'ana asalin gado, ma'ana abin da za a kasafta dukiya zuwa 28. Takwas cikin 20 zuwa 24 kai, zuwa 24. Takwas cikin 24 ta shiga sau nawa? To uku shine rabon matan aure. Shida cikin 24 ta shiga sau nawa? To huɗu shine rabon uba. Shida cikin 24, huɗu ko shine rabon uwa. To shi kuma na an ce a ba su ragowa. Ya za ka samu ragowa? Sai ka ce hudun rabon uba huɗu, a tara da rabon uwa huɗu, nawa kenan? Takwas. A tara da rabon matan aure uku, nawa kenan? Nawa? 11. A cikin asalin dukiya 24 sai ka ɗebe 11, sauran nawa? To 13 ne shine na 'ya'yan nan. 'Ya'yan nan gashi nan an samu 13 su. To in da ka ba su 13, shi namiji yana da kaso biyu a cikin 13 nan, bai tana da kaso ɗaya. To 13 za a iya raba ta kaso uku? Za a iya raba 13 kaso uku? To shi to an sami inkisari. An sami inkisari. Za mu yi bayani mai inkisari a gaba. An samu ba zai rabu ba, an samu tangarɗa kenan. To ya ke warware wannan tangarɗa? Sai a ce to nawa ne, sai to tsakanin sha nawa ne adadin rabon ɗa da ɗiya ɗin nan? Uku ne ko? Domin shi ina da kaso biyu, tana da kaso uku ne ko? To tsakanin uku da 13 akwai wani ne mai tsakaninsu? Shashi akwai tabawi ne. To ya ce to shikenan, to ya ce to sai ka ɗauko wannan ukun nan, sai ka ce wancan asalin mas'ala 24, sai ka ce sau uku. Za mu zo yanda ake yi nan, misali ne 24 sau uku ya koma nawa kenan? 72. To wannan ukun kamana asalin mas'ala 24 ka ce sau uku, wancan ukun can kana so ka fitar da rabon 'ya'yanta, sai 24 sau uku ya baka 72. To wannan ukun shine ake cewa juzu'us sahami, wani kaso ne da zaka dinga yin rabo da shi, wanda malaman zaune suke cewa kulki. Kulki, a ta ce kana da kulki uku. Mai ya ake su kulki? Domin rabon kowane magaji zaka dinga buga shi da wannan mas'alar. Sai ka dawo, nawa ne rabon matan aure? Uku ko? Ya ce to ukun nan sau uku ya zama nawa? To sai ta tara a gaba. Nawa ne rabon uba? Hudu ko? Hudu sau uku ya ta 12 na a gaba. Nawa ne rabon uwa? Hudu. Hudu sau uku sai ka sa nawa? 12 na a gaba. Nawa ne rabon wayannan ɗa da ɗiya? 13. 13 sau uku nawa? 39. To 39, raba 39 sau uku, 13 ko? To sai ka ba wa ɗiya 13, sai ka haɗa 13 13, sai ka haɗa mai guda biyu, sai ka ba wa ɗa 26, ka ba wa ɗiya 13. In ka tara 13, 26, 12, 12, 9, zai baka 72. Ya fita. Yan gane ko? Amma idan da ala kada mutum, ka san kada mutum ya nan wajen kamar ya ji a ce to shi ma ya zama da na fahimtar littafin nan, amma ana zuwa lissafin nan dai kuma na abin nan kai wannan lissafin ko kowane nan lissafi wajen guda uku muka yi a ciki, kuma kowanne akwai babu in Allah da sai kowa ya iya. Wannan kawai mun kawo musu abin da muke so ka riƙe a wannan misalin shine magada ne duk suna nan, Namiji ya mutu, to duk suna nan 24. To da matar aure da uba da uwa da ɗa da ɗiya, su ne kawai za su yi gado. Idan ɗa ɗin suna da yawa, sai a ce ‘ya'ya. In ɗiyan suna da ce kuma ɗiyoyi suna da yawa. To ga misali na biyu. Misali na biyu, idan mace ta rasu ta bar dukkanin masu yin gado maza 15, har da mijinta kenan ko, mata tara, ma'ana banda ita kenan ko, jumlar su ya zama 24 kenan. Ta mutu ta bar mutum 24, kuma duk masu gadon ta ne. To masu gado a wannan masalar mutum biyar ne. Mutum biyar ne kadai za su yi gado. Su ne: mijinta zai yi gado, uba babanta zai yi gado, uwa mahaifiyarta za ta yi gado, ɗa ɗan cikinta zai yi gado, ɗiya ‘yar cikinta za ta yi gado. Su kaɗai za su yi gado, su biyar ɗin nan. Ga abin da za su samu: miji yana da ɗaya cikin huɗu, kamar da Allah ya faɗa. Uba yana da ɗaya cikin shida. An gani da ake rubuta sa ɗayan sa ta shida a ƙasa ko? Uwa tana da ɗaya cikin shida. Ɗa da liyafa, me Allah ya ce a ba su? Ragowar dukiya. Sai ka sa a da damana ragowar dukiya. To a ina kana so ka san to zuwa nawa za ka kasafta dukiya? Sai ka duba wannan hudun nan da shida shidan nan, wace lamba ce mafi karanci wadda za ta shiga huɗu da shiga cikin shida? Malaman ilimin zamani suna kiransa LCM, lowest common multiple. Suka ce we mai LCM na 466? LCM ɗinsu shi ne 12. Domin ka bi LCM kai haka kasa 2 4 2, ba shi wata za mu zo da allo a nan yawwa. To LCM na wannan lambobin shi ne 12. Sai ce to ya shi ne 12 ne ko ya za mu gane haka? Sai ce to wannan miji ɗaya cikin huɗu ko? To ce to huɗu cikin 12 ta saka sau nawa? Uku. To uku sai ka sami ka masa uku. Ukun nan shine ɗaya cikin huɗu a 12. Shi kuma nan uba na da shida. Shida cikin 12, biyu, ta sami biyu. To biyu 12 shine ɗaya bisa shida a cikin 12. Uwa tana da 12 ko shida ko? Shida cikin 12, biyu, sai ka sa biyu. To sai ka tara, ka ce biyun uwa da biyun uba da ukun miji nawa ya kama? Nawa? Bakwai. A cikin 12 a dai bai bakwai, to biyar shine na wannan yayan. Sai ka ce to da ɗa da ɗiya suna da biyar. Sai ce amma to biyar za ta rabu kaso uku, yadda za a ba wa ɗa kaso biyu, ɗiya kaso ba zai rabu ko? To an samu tangarɗa kenan, an sami al'inkisa. To ya za a warware wannan inkisa? Sai ka duba to adadin su rabansu, raban ɗa da ɗiya, ɗa da ɗiya su ne kamar su uku ne ko? To wannan ukun, wannan ukun, an gane ko? Sai to ya ce to uku, an gane nan, an gane? Sai ka ce ukun nan, uku cikin uku za a shiga cikin 12? A ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ma'ana na afuwa, ina zuwa. Ma'ana nan biyu ko nan guda uku ne ko? To wannan guda ukun ai ba za ta raba a biyar ba ko? To uku ne sai ka sau da ita da 12 nan. Sai ce 12 sau nawa? Sau uku. Sabi sau uku nawa ya baka? 36. To asalin mas'ala ya tashi daga 12 ya koma 36. Ya za a yi kowa ya samu rabansa? Wannan da ka buga 12 nan da uku, to rabon kowa ma sai ka buga shi da me? Da wannan uku. Rabon miji uku ne ko? To shine uku sau uku, tara. Sai ka sama tara. Ya tashi da uku ya ta tara. Biyu sau uku, shida. Biyu sau uku, shida. Me ne rabon abin? Biyar ko? Biyar sau uku, 15. Raba mai ita guda uku, biyar biyar ko? To sai ka ba wa ɗiya biyar, shi kuma namiji ka haɗa mai biyu, ka ba shi nawa? 10. Idan ka tara biyar da 10 da shida da shida, tana baka 36. To haka ta sai a raba dukiya 36: miji ya ɗauki tara, uba ya ɗauki shida, uwa ta ɗauki shida, ɗa namiji ya ɗauki 10, ya ta ɗauki biyar.
An gane? To wannan misali yawa. Sai ce idan mamaci ya bar mai gadonsa mutum ɗaya kawai, ana ji? Mamaci ne ya mutu, amma mai gadonsa mutum ɗaya ne kawai, ya mutu ba shi da kowa a duniya sai ɗansa, ko ya mutu ba shi da kowa a duniya sai jikansa, ko ba shi da kowa a duniya sai ‘yar uwarsa. To ga abin da zai faru idan mamaci ya bar mai gadonsa mutum ɗaya kawai, namiji ne ko mace, ga yanda hukuncin zai kasance. Idan mai gada namiji ne, zai gaje dukiya gaba ɗaya a matsayin gado da asibci, banda miji da ɗan uwa da ummi ba sa yin asibci. A fahimci wannan? Idan mutum ya rasu, da ya rasu sai ban mai gadansa, ko da ta rasu shi ta ban mai gadansa, amma namiji ne. To in namiji ne ko da mu dukiya ta sace, banda maza guda biyu, banda miji da ɗan uwa da ummi, wayannan guda biyun ba sa yin asubci. An gane? Yawwa. Haka kuma idan uwar gijiyar yantaccen bawa ce, ita ma za ta gaje dukiya gaba ɗaya a matsayin gado da asibci. Ma'ana mace ɗaya kuma tana yin asibci wadda ta yanta bawa, an faɗe ta a cikin guda goma can ko? To sai bawa nan ya rasu ba shi da kowa, to sai dama sai a wata dukkanin dukiya, dama ita ma asibiti take yi. An fahimci wannan? Ta idan mai gadon baya yin asibiti, mutum ne ya mutu sai ya bar yarsa ita kadai, haka tana rabin dukiya ko? Ba ta yin asibiti, to na za ka rabin dukiya? To shine bayani. Ko kuma abin nan, mace ce ta mutu ta ba kowa ba sai dan wanta da ummi, baya asibiti, sai aka ba shi ɗaya bisa ukunsa, to rago biyu in za a kai shi. To shine bayani ne yanzu. Idan mai gado baya yin asibiti, mai gado ne da farali, shi kadai mai gado ya bari, su ne su ai wayannan? Duk mace mai gado, duk mace mai gado daman farali ne da ita, wani kaso za a bata, bata cinye dukiya ko? In ban da uwar gijiyar yantaccen bawa, ita ce mace a matakin asibiti, in ban da ita. Sai kuma miji da dan uwa da ummi. A cikin maza ko mutum biyu ne ba sa yin asibiti, shine dan uwa da ummi da kuma miji. Maza ne amma ba sa yin me asibiti, kaso ne da su. To shi ma za a ba da dukkan dukiya ga mai gado a matsayin gadansa, an kuma mayan masa da ragowar dukiya a matsayin arraddu. In ban da miji da matar aure, su ba a yi musu arraddu. An fahimta? Gaba ta biyu, mutum ne ya rasu amma bai ba kowa ba a masu gadon sai yar uwarsa wadda suke uba ɗaya. Kaga ashira tana da rabin gado ko? To rabin kuma sai a mayan mata, sai ta cinye dukiyar gaba ki ɗaya. An gane ko? An gane ko? To mutum ne ya rasu ba shi da kowa sai ɗan uwansa wanda suke uwarsu ɗaya, baya yin asibiti, sai aka ba shi ɗaya bisa uku, to ragowar biyan sai a mayan masa, ya cinye dukiyar, raddi kenan. An gane bambancin wannan? Shi raddi ne, ma'ana da babu kowa sai aka mayan masa. Shi ko shi dama a'a kai tsaye man Allah ne ce a bashi. Wannan ko ijtihadi aka tuna ba kowa sai a yi me? Sai a mayan masa. Wanda za mu zo yanda ake yin wannan arraddu din. Dukiya ta ragowa ba mai ita, tuwa za a mayarwa? To shi ma babi ne guda da za a dinga yi. An gane? Tare da cewa wasu malaman su ba sa so a yi raddu, sun ce duk abin da ya ragowa sai a mayar da shi baitul mali, a san da yake akwai baitul mali. Yanzu ku ba baitul mali, kaga an yi ijma'i kenan, sai a mayar da mutum. To amma shi wannan arradu ɗin nan suka ce ba, amma banda mutum biyu. Wa mutum biyu? Miji da mata. Idan mace ta rasu sabon mijinta kawai, za a ba shi rabin dukiya. Rabin za a yi masa arraddu? Ba za a yi masa ba. Wa za a nema? Sai a nemo ‘yan uwanta wanda ba sa cikin magada, sai a ba su. An gane ko? Idan a miji ya rasu ba shi da kowa a duniya mai gado sai matarsa, za a ba ta 1/4. Ragowa ukun ba ta ce ba za a ba ta ba, sai ce a nemo ‘yan uwansa waɗansa ba sa gado. An gane? Kamar kakansa na fannin uwarsa, ko kuma ɗanyarsa.
Ko kuma 'ya'yansa, jikokinsa, amma na ɓangaren mace, wa'anda dai 'yan wasa ba sa gado, ana kiransu zawul arhami. Ma'ana sai a nemi zawul arhami sai a basu. A inda za a yi wa mace raddi ko miji raddi, idan mutum ne ya mutu ba kowa, zawul arhamin ma babu su, to za da dukiya sai a mayan mata, matar su ta kashe dukiya ga baki ɗaya. A wannan hukuncin yana ɗan wahala fahimta. Me wahala fahimtarsa? Mai gado in dukiya ta ragowa ana yi mar arraddu a mayan masa, ko da akwai zawul arhami ba za su yi gado ba. Amma idan miji ne ko mata abu ya ragowa, ba za a yi musu arraddu ba, sai a ba wa zawul arhami, ma'ana sai a maiwa da uwan wasa ba sa gado. Akwai yanda ake gadon zawul arhami. Yanda ake gadon zawul arhami, mutum ne ya rasu ya bar kanwar babarsa da kanwar babansa, duk ba sa gado. To ya za a yi dukiyarsa? Ta ce abinda za a yi, kanwar babarsa sai ta hau matsayin babarsa, kanwar babansa sai ta hau matsayin babansa. Sai a raba gado. Mutum ne ya mutu ya bar babarsa da babansa, me za a ba mahaifiyarsa? 1/3. Me za a ba babansa? Biyu. To a ce to ke inna kanwar babarsa sai ki ɗauki ɗaya, ke yanwan babansa sai ki ɗauki biyu. Shi ne gadon zawal arhami. Za mu zo babi na guda insha Allah. To an gane? To a nan sai ke cewa idan miji ko matar aure ya zama ɗayansu ne kawai mai gado, to sai a ba shi gadonsa na farali kawai, ragowar sai zawal arhami su gada, shi ba za a yi masa arraddu ba. Ko idan mamacin ba shi da ‘yan uwa, ko da zawul arhami ne, kaji zawul arhami babu, to sai miji kadai ko mata kadai, to sai a ba wa miji ko matar aure gaba ɗayan dukiyar a matsayin arraddu. An gane ko? To alhamdulillah. Na'am. Eh.